Sai ya ce maka innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu. To da zai ce kunun tsamiya kuma haram ne, sai ka ce to ina dalili? Sai ya ce maka a'a, kai ina dalilin ka na kunun tsamiya halal ne? Kana da shi? Kunun zaƙi ba, Coca Cola, duka wannan ba ruwanka da dalili, saboda Allah ya halatta su ne gaba, ya halicce su ne gaba ɗaya don mu. Iya abin da ya ambata na haram shine haram. So ba sai ka nemi dalilin haramcin halaccin waɗannan ba, asalin su halal ne. Ina ake dubawa haram? To duk abin da yake haram shine yake ba halal ba, to sai a kiyaye shi. To sai kuma ɓangaren ɗayyiban ɗin. Shi ɗayyiban shine abin da yake mai tsafta, nagartacce, mai lafiya, wanda ba zai cutar ba. To koyaushe waɗannan abubuwan guda biyu ana gwama su suna tafiya. Misali, idan aka yanka kaza, yanka da liman ya yanka, sai aka dafa naman, ya halatta ko bai halatta ba? Na'am, ya halatta ko? To bayan an yanka an dafa, sai ta ɗan fara lalacewa, ta fara yami. Yanzu wannan halal ne ko haram? Na'am, yana nan a halal ɗinsa, amma tsayiban ne? Ya lalace, ɗayyiban ne, amma asalin kaza halal ce, amma shi wannan naman kazan ya zama me? Ya zama ba tsayiban ba, duk da halal ne, to amma bai kamata ka ci ba, saboda ba mamaki idan ka ci zai iya kawo maka wata jinyar. Shari'a kuma ka'idar ta abdararu yuzalu, duk abin da zai cutar kawar da shi ake, ba a bukatarsa. So don haka wannan shine ɓangaren halalan da kuma ɓangaren tayyiban, da dukkaninsu ana buƙatar su a fuskar abin da za ka ci ko ka kai bakinka. Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, hadisin Annu'man bin Bashir wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, ya faɗi cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal a bayyane take, haram ma a bayyane take, amma kuma akwai abubuwa wanda sun yi kama da halal, sun yi kama da haram. Mai dabara, mai son tsira da mutuncinsa da addininsa, to sai ya guje su, ya haɗa su da haram, ya fi masa sauƙi akan ya ɗauke su cewa halal ne. To wannan matakan shi ya kamata kowa ya bi domin tabbatar da cewa ya ci halal a rayuwarsa. Malamai suka ce akwai matakai guda uku na cin halal. In kana so ka ci halalan tayyiban, sai ka bi waɗannan matakan guda uku. Mataki na farko, a tabbatar da cewa abin da za ka ci ɗin halal ne a karan kansa, ma'ana shari'a ba ta haramta shi ba, ya fita daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a cikin Suratul Nisa'i, Suratul Ma'ida: hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sab'u illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. Waɗannan sai ya kuɓuta daga cikinsu sannan aka ci matakin farko. In ya kasance jini ne, haramun ne. In ya kasance a dabba ce da take haramun, kamar biri, kamar alade, waɗannan dukkaninsu haramun ne. To wannan yana da sauƙin ci, yawanci da wahala ka samu musulmi yana ta'amuli da wannan yana sane. Na biyu shine ɓangaren yadda aka sarrafa abin. Idan wanda ake yankawa ne, an yanka shi ta kyakkyawar hanya, an yanka shi ta nagartacciyar hanya, ta yadda Allah ya ce a yanka, an ambaci sunan Allah, wanda ya yanka musulmi ne, da ya zo yankan ya fuskanci alƙibla, bayan ya fuskanci alƙibla ya yanka wurare guda huɗu da ake buƙata a yanka, da manya-manyan jijiyoyi guda biyu, da manya-manyan bututu guda biyu, da na kai iska da na abinci, ya yanka su kaɗai. Da kuma yankan ya tsaya iya yankan daidai iya yanka su, ko kuma ya guntule kan irin yankan yara. Saboda in ka guntule kan, to ba tayyiban ba ne. Lokacin da aka yanka dabba, ku kula, Mu'ujizar a shari'a, ku kula da yadda shari'a hukunce-hukuncenta suke zuwa bayan shekaru dubbai ko dubu da wani abu, sai kuma kimiyya ta zo ta tabbatar da wannan abin cewa a kimiyyance ba mai kyau ba ne. A ladabin yanka na shari'a, idan ka tashi yanka dabba, ka nemi abin da zai yanka ta cikin sauƙi. Wal yurih ahadukum, wal yuhidda ahadukum, wal yurih dhabihatahu, wal yushidda ahadakum shafratahu. Ka yanka da wuri, sannan kuma ka tabbatar cewa abin da za a yanka din ya huta. Sannan kuma daga cikin ladabi, kada ka yanke kan gaba ɗaya. Sai daga baya masana suka ce ai idan aka yanke kan gaba ɗaya, saƙon da yake tafiya daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya, za a yanka sinadarin laka, spinal cord kenan, wanda shi ke kai saƙo daga jiki, ta cikin jiki, daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya. To jini zai daina gudana. Idan jini ya daina gudana, zai zauna a cikin nama. Shi yasa shari'a ta haramta a ci jini. To kuma ƙwararru suka ce idan aka bar jini a cikin nama, wannan jinin yana lalata naman. To in ka guntule kan lokaci ɗaya, jini ba zai zuba da yawa ba. Idan akwai jini, ina zai tsaya? Ba a jikin tsoka zai ƙara makalewa ba? To in ka ci, yana affecting quality wannan naman. Ka duba wannan analysis ɗin da masana shekaru 100 suka yi wannan lissafin, sama da shekara 1400 addinin Musulunci ya bayyana mana waɗannan abubuwan. To wannan shine mataki na biyu, ya zama an yanka ta hanyar halal. In kuma a wajen yankan ya zama cewa bayan an yanka, idan wanda za a packaging ne ko za a yi processing ne, ya kasance an yi processing ɗinsa ta wajen halal, an kuma sanya masa sinadarai daga halal, saboda za a iya sarrafa abu halal ne, asalinsa halal ne. Misali, yanzu a tatso madara ta saniya, a kai ta kamfani da wani ɗakin processing, a sarrafa ta, a zuba mata sinadarai ka lalace, a ƙara mata wani sinadari da zai ƙara mata walwala. Misali, a sa mata su gelatin wanda yake a stabilizers ne, ko kuma a nemi additives, ko kuma a nemi wasu abin nan preservatives a sawa wannan abun. Asalin nonon halal ne, amma waɗannan abubuwan da aka sa, kamar misalin gelatin, ana samun asalinsa ne daga jikin dabba. To kuma bincike ya tabbatar da kashi 80 cikin 100 na gelatin ɗin da ake samu, ana samun shi ne daga jikin sinadarin alade, saboda shi ne ya fi kowace dabba yawansa. Kuma mafi yawancin ƙasashen da suka fi producing ɗinsa, ƙasashen da suka fi alaƙa da alade ne. Kuma yawanci idan ka bincika za ka ga mu ma daga shi muke samowa don ya fi araha. To yanzu kai kana ganin ka sha yogurt halalan ɗayyiban, ko ba haka ba? Madara ai ba ta da matsala ko? To amma an zuba mata sinadarin gelatin, wanda wannan gelatin ɗin da aka sa ya shiga cikin wannan nonon, shi kuma an ɗauko shi daga alade. Yanzu me kake sha? Madarar saniya da sinadarin alade. Ko kuma ma ba wannan ba, a cikin preservatives ɗin da aka sa, da aka tashi sai aka sa wani adadi mai yawa da zai cutar da lafiyarka. Wannan ma ba tsayiban ba ne. Asalin abin halal ne, amma saboda ne yadda aka yi process ɗin sarrafa shi ba a bi shi ta hanyar da ya kamata ba, wannan sai mayar da shi ba halal ba. Saboda a wajen karawar, idan ana so a sa misali 0.01 saboda kada ya lalace idan dai a cikin sanyi yake, to sai a yi wanda za a sa madara. Na san kun san madarori da yawa da kuke sha ko kuke siya wa 'ya'yanku, ake sa musu a lunch box ɗinsu suke tafiya. Za ka ga an shanya ta a rana awa 3, awa 4, ko ma ta kwana 3, kwana 4 a rana a gaban mai shago, kuma bata lalace ba. Baka taɓa tambayar kanka baya aka yi haka, a ce ga madara a rana ta kwana 3 bata lalace ba? Ka gwada ka gani, ka ɗauko fura ta kakarka, in ta dama ka ajiye ta a rana, bayan awa 3 ka ga me zai faru. To amma sai ka ga an ɗauko irin wannan sinadarin wanda yake a gora an rufe shi. Ba sai na kama suna ba, kun san irin su kala kala, ko ba haka ba? Kar wani kamfani Ya zo ya ce ai na kashe masa kasuwa. Ni ba ruwana da kasuwarka, ka yi abin da ba zai cutar da al'umma ba. An gane ko? To wannan idan ka duba za ka ga cewa an sa high quantity na wannan preservatives ɗin, kuma cutarwa yake. Amma da wahala ka ga 'ya'yanmu sun tafi makaranta ba tare da wannan ba. To ire-iren waɗannan abubuwan shine mataki na biyu na cin halal. Bayan an yanka, halal ne asali, an yanka, an sarrafa lafiya, to sai mataki na ƙarshe shine abin da ka siya da shi. Shine idan abin halal ne, kuɗin da ka samu ka same shi ta halal, ko kuma shi abin da ka samu ka mallaka har ka ci ko ka sha, shin halal ne ko kuma dai an sauka layi kafin a yi? Dole ya kasance daga halal ne. Ina yawan buga misali don fito da wannan ma'anar ga wasu matasa da suka je suka sato a kaji a gidan gona. Suka sato su huɗu, sai suka zo suna so su yi gashi. To a wajen yanka sai aka yi takaddama. Biyu suka ce a yanka, su su yanka da kansu, kada asiri ya tonu ko su tafi waje kuma a gansu da shi. Biyu suka ce a'a, a kai wa malam, ai in muka yanka da kanmu, mu da muka yi sata ma ci halal. Sai sauran biyu suka gamsu cewa a kai wa liman ya yanka. Shikenan suka kai wa liman ya yanka, hankalinsu ya kwanta, suka je suka yi jan gashi suka more. Tambaya anan, sun ci halal? Wannan kazar da suka ci halal ce? Ku ɗora ta a matakan guda uku, wanne ta faɗi? Matakin farko, kaza halal ce ko haram? Halal. Mataki na biyu, kaza an yanka ta yankan liman, halal ne ko haram? Liman fa. To sai kuma suka ci, su da suka samo halal ko haram? Satowa suka yi. An gane ko? To wannan su ne matakan cin halal guda uku a babun cin lafiyayyen abu ta kuma hanyar lafiyayyen hanya da aka same shi. Don haka waɗannan matakan na cin halal su ne ƙasashen duniya suka tattara, suka dunkule, suka mayar da shi halal economy, saboda akwai buƙatuwa na yadda za a yi waɗannan tsare-tsaren a fuskar tattalin arziki wanda mutane musulmai shi suke buƙata. In dai kana so musulmai su si kayanka, to za ka bi waɗannan matakan. To wannan ya sa abun ya fara bunƙasa, musamman kuma saboda yanayin rayuwa ta zamani da aka shiga. Kasancewar da za mu duba da da yanzu, za ka ga cewa idan ka duba rayuwar mutanen da, wanda yake zaune a ƙauye, abin da yake ci na abincinsa geransa ne da irin asalin kakansa ne ya gada a wajen baban kakansa, shi ma baban kakan nasa ya gada a wajen baban kakan baban kakan babansa. Akwai asali ko babu? An samu isnadi ko? To wannan irin tun shi ne dai organic, lafiya kalau ake amfani da shi, ba magana GMO, ba genetically modified iri ba ne. To don haka idan aka zo sarrafawa kuma, in aka dafa shi a cikin akwashi za a duba tuwon, akwai matsala? Idan aka dafa, masinadarinsa, mahaɗinsa kuka ce, shi ma wannan mutumin kukar ganin ta. Idan ka je ƙauye za ka ga kuka bishiyar ta girmi mutane da yawa. To ita aka kaɗa suka ci, da safe ma suka ci ɗumame. In rana ta yi suka ɗan yi marmari, sai su yi dambu, a nemo gero, disan da gero sai a kawo zogala a zuba, ko a nemo yaɗiya, ko a zuba tafasa, ko ingidido, ko kuma yakuwa. Duka dai waɗannan wanne ne? Na san duk waɗannan 'yan Abujan ba gane wannan sunayen suke ba. Yau baba dai na san ya san waɗannan abubuwan, sai dariya yake. Na tuna masa. Yaushe rabonka da ka ci ingidido, baba? An daɗe ko? Yaɗiya fa, rama, tafasa. To duk waɗannan abubuwan lafiya kalau ake zaune da su. Akwai magana halal ko haram a cikinsu? To matsalar yanzu in ka duba mu kuma yanzu a rayuwarmu, idan ka tashi shinkafar da za ka dafa a gidanka, za ka ga cewa daga Thailand aka kawo ta. Kai kana murna yar ƙasar waje kake ci, Thailand. To ka san wanne irin iri ne? Ka san irin wanne ne? Baka sani ba. Haka dai za ka ɗauka ka zuba. Haka idan ka zo za ka sa kaza a cikin miyar taka, waɗancan mutanen ƙauye in suka yi marmari, kaza su ce da ta yi wata 4 ko wata 6 tana kiwo, za a nemi wata daƙwalwa sai a yanka, A yi farfesu, a zuba daddawa, ko ba haka ba, baba? To yanzu kuma idan aka tashi, kaza ce wacce ta yi wata sati 6, waccan a wata 6 ta girma, ba tsoka sosai, amma wannan a sati 6, kai ka san me ta ci har ta zo wannan adadin, ta zo iya wannan lissafin da ake yi? To haka kuma idan aka tashi processing ɗinta, an gasa ta a cikin ko an yi packaging ɗinta a cikin wani sinadari yadda za ta yi kwana da kwanaki ba ta lalace ba, me da me aka zuba baka sani ba. To haka kuma idan aka tashi sarrafa ta, abubuwan da za a zuba a can, watakila mangulu za su ɗauko su zuba, sai ɗan magija nan kuwa an zuba kafu zabuwa, an zuba onga, an zuba Maggi Star, kala-kalan haɗe-haɗe duka an kawo an zuba, dukkaninsu da sai noman sai an samu abu mai ɗanɗano. To wannan dalilin ya tilasta ƙasashen duniya musulmi na musulmi suka sanya ƙa'idoji da standards ta yadda za a tantance abinci da sinadaran da ake zuba masa don a tabbatar halal ne. Shi yasa a ƙasashe da yawa da wahala ka je ka siyi abu, mutum ya siyi abu ba tare da ya ɗaga ya duba ba akwai logon halal a jiki. Yawanci dai ruwa ba a fiye samun matsala ba, amma wani yogurt, wani carbonated drinks, duk abin da za ka ci, chocolate, baka san me aka sa a ciki ba, sai ka duba ka gani shin akwai logon halal. To ka san an gama bin diddigi, an yi aiki a kai, ƙwararru sun bi sun tantance, sun tabbatar cewa wannan abun halal ne, sai ka ga akwai wannan logon halal ɗin. Mu ko yanzu komai ka samu kawai zubawa za ka yi a cikinka. Shi yasa gashi nan cututtuka kala-kala ma anzalallahu biha min sultan sun zo sun bayyana, kuma yawancinsu abu irin cututtukan da ake ce musu terminal diseases, wanda in suka kama wata gabar ba yadda za a yi da ita, kawai sai dai a yi ta maka palliatives, ana jiran lokaci ka cika a maka addu'a. To duk yana da alaka da cimakar da muke yi. To wannan tsarin ya samu tagomashi a ƙasashen musulmi. Sauran ƙasashen da ba na musulmi ba da suka fahimci wannan al'amarin, su suke kawo nama da kaji suna kaiwa ƙasashen musulmi, sai suka ga an daina siya. Saboda me? Saboda ba halal ba ne. Suka ce, a to ba matsala, ya kuke so a yanka muku? Duk yadda kuke so mu haka za mu. Su ba musulmi ba ne, amma ku ba da tsarin da kuke so a yi. Sai a kawo musu standard da guidelines ɗin yadda za a yi, a kawo musu hukuma ko kuma wata cibiya wacce aka tabbatar da ita nagartacciya ce, wacce take tantance halal a abubuwan da muke mu'amala da su. Sai su je ƙasar waje, sai su duba, in suka gani cewa to ga yadda kuke yanka, yankan ku bai yi ba, da inji kuke, to ba haka ake yi ba, a'a shocking kuke, a'a harbe su kuke yi, a'a, sai a sa musu ka'idar yanka na musulunci. Sai su ɗauki musulmi ne yanka ya je ya dinga yanka musu. Ya kuke ciyar da su? Ana jefa musu a cikin abincinsu har da naman alade da mushe. A'a, in kuna so mu siya a abincinsu, ku daina sa naman alade da mushe, ku sanya musu abinci da zai ba su protein ɗin da ake buƙata, ba matsala. Ya kuke sarrafa su in kun gama kaza? To sai a yadda yanzu an yadda wannan kamfanin halal yake sarrafawa, sai a buga masa tambari na naman da ya cewa wannan abin halal ne. To a nan ne idan an kai ƙasashen musulmi za su siya. Abin da zai baku mamaki, waɗannan ƙasashen da suka karɓi wannan al'amarin a duniya yanzu, ƙasashe guda huɗu da suke gaba-gaba a wannan al'amarin ba na musulmi ba ne. Ƙasar Brazil ita ce ta farko, Australia ita take biye da ita, ƙasar India ita ce ta uku, ƙasar America ita ce ta huɗu. Waɗannan su ne suke kan gaba-gaba kafin ka yi magana ƙasar Malaysia da Indonesia da Pakistan su biyo baya, ka haɗa da Netherlands da sauran ƙasashe da suke cikin wannan al'amarin. So don haka haka wannan tsarin ya ci gaba, ake ta gudanar da shi a ƙasashen duniya, amma mu kuma nan an bar mu a baya, ba mu ma san da shi ba. To wannan dalilin ya sanya cewa aka dinga ta yunƙuri na samar da wannan tsarin. Yunƙurin samar da tsarin halal a Najeriya an fara shi kusan sama da shekaru 12, 13, tun bayan da aka kafa tsarin bankin musulunci aka fara. To amma al'umma ba su karɓa ba, gwamnati ba ta samar da regulatory and legal environment inda za a yi wannan abun ba. An ci gaba da yin wannan abun har kusan shekarar 2022, lokacin da ma'aikatar kasuwanci da wani zama na ƙwararru da masu ruwa da tsaki akan Tsara harkar halal a Najeriya. Sai dai ƙarshe-ƙarshen gwamnatin marigayi Baba Buhari ne. Bayan wannan gwamnatin ta zo, wannan abin bai samu kulawa ba, shikenan aka bashi dai, mutane suka ci gaba da yi individually. A wannan farkon wannan shekarar, a watan February, kamar watanni 7 ko 8 da suka wuce, gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta ƙulla alaƙar kasuwanci babba tsakaninta da ƙasar Najeriya ƙarƙashin ƙasar Saudi Arabia. Ta ƙulla wannan alaƙar da ƙasar Najeriya, wadda aka yi ta ƙarƙashin wani kamfani da ake ce masa Halal Product Development Company, HPDC, wanda wannan kamfanin shine ya yi ƙoƙari ya zama mai ya wakilci ƙasar Saudiya wajen bunƙasa mu'amalar safarar kayan masurufi, musamman kayan amfanin gona da kuma dabbobi, saboda sun duba maimakon su dinga kawowa daga sauran ƙasashen da ba na musulmi ba, me zai hana ba za su taimaka wa 'yan uwansu musulmi a basu wannan damammaki ba? Wannan dalilin ya sa aka shirya gagarumin taro na launching ɗin wannan tsarin a ranar Juma'a, a ranar Litinin da ta wuce, 27 ga wannan watan. To sai dai ranar Asabar, ranar Lahadi da daddare sai aka fara ganin wasu rubuce-rubuce suna yawo. Ƙarshe ma sai aka fitar da sanarwa a hukumance cewa an dakatar da wannan al'amarin da aka shirya za a gudanar ƙarƙashin ofishin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima. Sai aka ce an dakatar da wannan taro. Ko da bincike ya yi nisa, sai muka gano cewa abokanan zamanmu da muke tare da su a wannan ƙasa, addini kuma ya bambanta mu, ƙasa ta haɗa mu bisa larura, suke su ne suka yi kutun kutun, suka yi kutun gwila, sai da suka ga cewa an dakatar da wannan abu, wanda wannan ba yau suka fara ba, an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa. Waɗannan abokanan zaman namu, mu yadda muke zaune da su zuciya ɗaya, yadda muke musu kara, yadda muke jan su a jika, yadda muke da dama a kansu ta inda za mu yi irin yadda suke mana mu murƙushe su, amma duk da haka mu muke musu adalci. Wallahi da su suka samu rabin ko ɗaya bisa ukun damar da muke da su na adadi a kanmu, da ba mu san watakila ko ruwa ba za mu sha ba a ƙasar nan. To haka suka yi wannan abun tun a 70s, 78, 79 a taron constitution. Haka suka yi lokacin da aka yi yunkurin ƙulla alaƙa tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen duniya don samun amfani tsakankaninsu, United OIC, Organization of Islamic Cooperation, a lokacin ana ce mata Organization of Islamic Countries. Wannan ƙungiyar ta ƙasashen musulmi, lokacin da Najeriya za ta shiga, babu irin kutun gwilar da ba su yi ba, amma dai ƙarshe a 86 an samu ta shiga. Haka lokacin da aka zo za a gabatar ƙaddamar da shari'a, kamar yadda constitution ɗin Najeriya ya tanada, kowace jiha za ta iya duba tsare-tsarenta ta yi based on tsari na federalism. Amma a haka suka yi ta criticizing wannan abun, duk da dai wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Sara da sassaƙa baya hana gamji toho, bai hana an yi shari'a a arewacin Najeriya ba. Haka da aka zo yunkurin a shiga bankin musulunci na duniya, Islamic Development Bank, a shekarar 2003, shi ma babu irin abin da ba su yi ba na cin kafa, sai da aka samu wani minista a lokacin, shine a madadin gwamnatin Najeriya ya ɗauki gaban gabaran rattaba hannun yarjejeniya tsakaninmu da Islamic Development Bank, har aka shiga aka samu wannan alaƙar. Duk da dai lokacin shugaban ƙasar ma ba musulmi ba ne, kuma ya yi ƙoƙari wajen daƙile su da hana su cimma wannan abu. To haka kuma suka yi lokacin da aka zo ƙaddamar da bankin musulunci shekarar 2009 da 10 da 11, babu irin cin kafar da ba su yi ba, suka dinga da'awa kala-kala cewa za a musuluntar da Najeriya ne, Islamization agenda.
Wannan shine abin da suke ta amfani da shi, wanda a fili yake wannan abubuwan da Musulmi suke nema su yi constitutional right ne. Section 38 subsection 2, 1 and 2 na 1999 Constitution as amended 2011 ya ba wa duk ɗan Najeriya dama yi addininsa daidai karantarwar addinin yadda yake so, ba tare da tsangwama ko kuma wani ya yi masa abin nan ba. So don haka constitutional right ne Musulmi su nemi tsarin tattalin arziki wanda ya yi daidai da addininsu. Haka kuma abin da suke ta kafa hujja da shi, section 10 ne na constitution din, cewa Najeriya ba a yadda ta ya ɗauki wani addini a matsayin addininta ba. Suna cewa ai Najeriya secular ce. Wannan maganar a duk sanda muka samu dama sai mun yi disputing ɗinta. Najeriya ba secular ƙasa ba ce, ƙasa ce wacce take da addinai da yawa. Ƙasa ce da take da addinai kuma ta yi recognizing kowa ya yancin addininsa. Waɗanda suke secular ba ruwansu ma da addinin gaba ɗaya. To don me su an za su yi abin da yake na addinin su mu a hana mu? Constitution ɗin ba guda ɗaya ba ne? Mu ma 'yan Najeriya ne, su ma 'yan Najeriya ne. So irin waɗannan abubuwan da suke yi a ko da yaushe idan suka yi, mu ba masu tashin hankali ba ne, ba kuma kira za mu yi da a yi wani abin da ya saba doka ba. Abin da muke yi shine mu faɗakar da al'ummar mu su fahimta, sannan kuma mu faɗakar da shugabanninmu su fahimci cewa biye musu waɗannan mutanen babu fa abin da za su musu. Saboda daga cikin matsalolin 'yan siyasar mu shine za ka ga suna ƙoƙarin su dinga romancing da waɗanda suke ba Musulmi ba don su faranta musu rai, saboda jahilcinsu da addini. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. In dai ba su za ka zama ba, ba za ka taɓa burge su ba, ba za ka taɓa burge su ba. Adalcin da mu muke musu ba za su mana ba, ba kuma sa yi mana. Kuma duk lokacin da suka samu dama a kanmu sai sun nuna wannan bambancin. Sana'a kaɗai idan kana yi, in akwai nasu kai kana yi, wallahi mu ba mu yadda ba, ba mu damu ba. Sai ka ga Musulmi ga shagon Cikuma, ga shagon Abubakar, ga shagon Ogumala, sai ya je wajen Cikuma ma shine kwastomansa, ya shigo ya ce, "A kwastoma, kwastoma," shikenan. Amma a nan Abuja kwanaki wani yake ba mu labari cewa wani ne gidan biredi ya rufe. Da ya tambaye shi me yasa, ya ce ai yawanci ya unguwar da yake target ɗinsa wanda ba Musulmi ba su suka fi yawa. Duk da ya fahimci wannan abin, da ya tashi sa sunan gidan biredin sai ya sa masa sunan Turanci. Kun gane? Misali, maimakon ya ce abin nan Annasir Bread, sai ya ce Success Bread. Maimakon ya ce Al-Ahbab Bread, sai ya ce Lovers Bread. Misali nake baku, kun gane ko? To wannan abin sai da suka bincika, suka bincika, suka gano mai shi, suka yi masa dangwal fulako, suka daina siya. Wata ran sai wasu masu shago suka gaya masa ya zo kawo, an zo kawowa. Sai suka ce ai yawanci nakan baya karewa, na jiya ma bai kare ba, don haka ba sai ka ajiye ba. Wani daga cikinsu ya ce ya tambayi wanda ya zo siyan, ya ce masa, "Me yasa ba za ka siya ba?" Sai ce ai a coci an hana mu siya, an faɗa mana cewa na Musulmi ne, don haka ka ba mu ɗayan, shi ne namu. Imagine. Amma mu ba ruwanmu, za ka shiga kasuwa ba za ka bambance ba, watakila kawai inda kake dubawa ya ɗan maka rangwame, ko ba haka ba? Wa yake maka sauƙi? So don haka waɗannan abubuwan da suke yi, shugabanninmu su fahimta, duk yadda za ka yi da su fa ba fa zaɓen ka za ka yi ba, ba za su yi ba, ba za su zaɓe ka ba. 'Yan siyasar mu su fahimta, kowa da nasa. Wata tsohuwa ta ce, ta fassara nasiyatun kazibatun, ta ce nasu daban namu daban. Nasiyatun kazibatun, nasu daban namu daban. Duk yadda za ka yi, al'ummar ka ɗin dai, in kai ɗan siyasa ne, al'ummar ka kake wakilta. Mu kuma abin da muke nema ba zaluntar wani ba ne, constitutional right ɗinmu ne. Ba cewa ake a mayar da halal wajibi kowa da kowa sai yayi ba. Abin da ake faɗa, wanda yake so ya si kaya na halal a bashi dama a tantance. Wannan shine abin da ake yi. To amma dai irin waɗannan abubuwan suna ci gaba da faruwa.
Kuma dole ne a matsayinmu na al'umma mu ci gaba da wayar da kan al'umma. A matakin farko, mu fahimci ma muhimmancin halal ɗin karan kansa. Wannan halal ɗin taimakonmu ne mu a matsayinmu na al'umma musulmi wajen bin umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taimakonmu ne mu al'ummar musulmi wajen mu rayu, mu ci abin da yake zai taimaka mana a lafiyarmu mu zauna lafiya, sannan kuma zai taimakawa tattalin arzikinmu a cikin gida, kuma zai taimakawa tattalin arzikinmu ta waje ta fuskar samun damammaki da za su taimaka wa 'yan kasuwarmu na sama da na ƙasa, kowanne a cikin wannan value chain ɗin na halal economy, kowa da irin gudunmawar da zai samu. Abu na gaba kuma na kusa da na ƙarshe da zan gimtse da shi shine ƙalubale na cin halal ga musulmin Najeriya. Waɗannan ƙalubalen ɓangarori daban-daban ne. Akwai ƙalubale na rashin fahimtar tsarin makaran kansa. Da dama daga cikin musulmi ba su ma san cewa wannan, kuma su ne kaso mafi yawa, ba su ma san cewa akwai wani tsari da za ka bincika ka gane wannan abin halal ne ko haram ba, ba su ma sani ba. Duk rubutun da ake shi ba ruwansa, takarda ce, ɓarewa zai kawai ya ci, bai damu da me aka kunsa ba. Wanda ya taɓa samun dama ya ziyarci ƙasashen waje, ko ƙasar Saudiya ka je, za ka fuskanci a abubuwan da su kake ci, duk da ƙasar musulmi ce, da za ka duba Labanul Mara'i ko zabadi, za ka ga cewa a jiki akwai wannan logo ɗin na halal. In nama za ka siya haka, sai ka ga wannan logo ɗin na halal daga kamfani ko kuma hukuma wacce aka yadda da ita, mai nagarta ce, cewa ta bincika wannan abun halal ne, ba wani abu ba ne ga wanda yake so ya siya. To mu ma yanzu al'ummarmu su yi ƙoƙari su faɗaku da irin waɗannan abubuwan. Ka dinga dubawa idan aka fara, in za ka siyi cakuleti, ka tabbatar cewa wannan cakuletin akwai halal a jikinta. In ba haka ba, za ka dinga tauna kitsan alade, kai kana jin cewa ka ci cakuleti mai garɗi, nan kwa garɗin na naman alade ne. Idan za ka sha, za ka ci nama wanda yake process ne ko kuma a restaurant ne, ka kula da halal ɗin suna da certificate, restaurant ɗin suna da certificate na halal. Za ka je ka dinga cin a restaurant meat, bush meat, a ta tattarowa da ƙaguwa da beguwa da maciji da kadangare duka gaba ɗaya a hada a busar da su, a zo a zuba maka miya. Kai ka je ka samu miyar maman wace ce kana sha, baka san abubuwan da kake tarkatawa ba. Dole ne mu fahimci waɗannan abubuwan. To haka su ma kuma waɗanda suke 'yan kasuwa, musamman manufacturers ɗinmu, su ma su taimaka wannan tsarin. Duk lokacin da aka ƙaddamar da shi aka fara, don za a zo a dawo da shi, cewa aka yi an ɗage aiko, ba cewa aka yi an fasa yi kwata-kwata ba. Hakkinmu ne za mu ta kira sai an dawo mana da shi. So don haka duk lokacin da aka fara, in kai manufacturer ne, kana sarrafa wani abu wanda yake da alaƙa da cimaka, to ka yi ƙoƙari ka nemi waɗannan cibiyoyi da suke sarrafawa. Akwai su da dama, ba a dai san su ba ne saboda babu tsarin a gwamnatance, ba ta riga ta yi recognizing ɗinsu ba. Idan gwamnati ta yi su recognizing ɗinsu, suka fi so suka fara, to kai da kake yi a matsayinka na musulmi, ka neme su tun farko don ka taimaka wa al'ummar musulmi su ci abin da yake da halal, don watakila baka san abin da kake sawa ba. Ƙwararru ne a ɓangarori daban-daban za su zo su bincika. Wani abin ma sai an kai laboratory an yi testing. Idan aka bincika aka gani, to sai ka dawo kai ma ka dinga sa logon halal. Wannan dan al'umma kenan. Na biyu, kai dan karan kanka, dan kasuwancinka. Idan aka fara, al'umma ta fuskanta, kai ka ci gaba da zama ka ce kai ba za ka sa logon halal ba, to ina tabbatar maka idan al'umma suka fahimci wannan al'amarin, za su tafi su barka su dinga siyan wani kayan. Misali, ka ɗauka akwai ABC yogurt, akwai LMN yogurt, akwai XYZ yogurt. Sai ABC yogurt su kaɗai suka je suka yi certification, aka tabbatar da cewa yogurt ɗinsu ba sa sa additives ɗin da ba su halatta ba, ba sa sa preservatives adadin quantity da ya yi yawa, ba sa sanya gelatin Wanda yake daga source ɗin alade, an tabbatar an ce halal ne. To yanzu kai ka fahimta, in ka zo shan yogurt ABC sai ka ga da halal, gobe za ka koma ka siya ko ba za ka koma ba? In kai koma jibi sai ka je ka ɗauki XYZ, sai ka ga babu logon halal. Ba a ce maka haram ba ne ba, amma dai ka tabbatar ba halal ba ne, ko ba a tabbatar tantance ko halal ba ne ko ba halal ba ne. Don haka wannan kira ne ga masana'antunmu masu ƙananan sana'o'i da manya, mutukar suna da certificate na NAFDAC, suna da certification na SON, to su tabbatar sun nemi cibiya mai yin certification na halal, sun buga musu cewa wannan abun nasu halal ne. Don duk lokacin da al'umma suka faɗaku, suka gane cewa naka ba halal ba ne, to zai iya causing maka reputational damage, wanda duk wanda yake kasuwanci ya san how it cost for reputational damage. Kira na gaba ga dukkaninmu a matsayin al'umma, kowa yana da gudunmawar da zai iya bayarwa a ɗaiɗaikunmu da kuma a dunkulenmu. Malamai su ɗora sautinsu a kan sautin sauran manyan malumanmu da sauran abokanan da'awa da suka yi bayanai akan waɗannan abubuwan, su ɗora a wuraren darasi, su wayarwa al'umma kai, su kuma ja hankalin shugabanni akan wannan zaluncin da ake shirin yi mana. A matsayinmu na al'umma ba za mu yarda da shi ba. Sannan kuma su wayar wa al'umma kai akan wannan al'amarin na halal yana da muhimmancin da ya fi da dama daga cikin abubuwan da suke trending a social media, ko da a babin addini ne. Wallahi wannan al'amarin ya muhimmancinsa ya ninka abubuwa da dama da muke ta tattaunawa a kai na addini, wanda wasu su a duniyance ba za su amfane ka ba, a lahirance ba za su taimaka maka wajen shiga aljanna ba in ka san su. In ba ka san su ba ma kuma ba lalle ba ne su hana ka shiga aljanna. To amma sai mu mayar da hankali a kai, muna ta tattauna su, ana ta trending, muna ƙara ɓata wa junanmu a rai da ƙara ɓata alaƙoƙin da suke tsakaninmu, alhali akwai wasu matsalolin da suka shafe mu gaba ɗaya a matsayinmu na al'umma, wanda wasu suna gefe suna targeting ɗinmu akan irin waɗannan abubuwan, suna ganin cewa sai sun dankwafar da mu, sai sun mayar da mu ƙasa, duk da yawanmu, duk da ƙarfinmu, duk da ƙarfin tattalin arzikinmu, amma ana ƙoƙarin sai an mayar da mu baya. Amma mu kuma mun shagalta da wasu abubuwan da ba su ba ne masu muhimmanci gare mu. Haka nan ɓangaren matasa, su ma suna da gudunmawar da za su yi. Maimakon ka je a matsayinka na content creator kana ne ɗauko abubuwan da ɓata tarbiyya za su yi ko wasu za su ba wa haushi, me zai hana ba za ka ɗauki wannan matsalar ka yi bincike a kanta, ka wayar wa al'umma da kai a matsayin content ɗinka da irin basirar da Allah ya maka? Sawa'un barkwanci kake yi, sawa'un nishaɗantarwa kake yi, sawa'un ilmantarwa kake yi, content ne mai muhimmanci. Kuma musamman a yanzu da wannan al'amarin ya faru, al'umma suna da ƙishirwa na su sani. So kaga akwai potential kai a matsayinka na content creator, saboda dama fikihun content creation ba komai ba ne illa value addition. Ai in kayi wa mutane, kayi creating value for mutane, za su je su kalla. Wannan value din mai kyau ne ko mara kyau, sun ga cewa it worth su je su sa datan su su kalla. In ba haka ba, abin da ba su damu da shi ba, ba ruwansu, ba za su kalla ba. Yanzu sauran abubuwan da ake da bai dame ka ba, za ka ga baka kallo. To idan kai content da irin naka nishaɗin, da irin naka barkwancin, da irin naka salon na isar da saƙo da ilmantarwa, za ka samu ladan ilmantar da al'ummarka, sannan kuma ɗan matsabbanka na monetization ma za su ɗaga, mutuƙar kayi amfani da damar. Hakanan ko ɗaiɗaikunmu yana da ɓangarorin da ya ƙware, yana da kuma gudunmawar da zai iya bayarwa. So ina ga duba da yanayi na lokaci, insha Allah zan dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Zan miƙa abin magana zuwa ga babban yayanmu kuma babban malami shi ma, Dr. Ashek Maidugu, domin ya ɗan ƙara haske akan wannan al'amari. Bismillah.